Wanda yake da wani abu da yake so ya ba da shawara ko ya ga cewa ko akwai ɗan gyara ko menene, we are open. Da Allah ya ɗaga hannu ya yi bayani, domin kamar yadda Malam Zakari ya ba da shawara ya ba mu, saboda wasu hanya ta fi kuɗi. Akwai wani Allah ya sa ya san wani abu da zai iya sa mu a hanya ce. To gashi duk da dai yanzu muke wato fara rarrafe har mu zo mu fara tafiya da sauransu, kamar bayanin da ya ba suna da amfani da mu. We are more family oriented, ko ba gaskiya ba? Amma mu ma muna so mu expanding ga yadda za mu iya taimakawa wasu na nesa, kamar yadda wancan karin a cikinmu da aka samu larura a wannan baiwa Allah aka taimaka mata da sauransu. Allah ya saka mana da alheri. Malam Hassan, bismillah.
Assalamu alaikum. Kuma muna ƙara godiya da kuka samu lokaci kuka zo. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara haɗa kawunan mu gaba ɗaya. But if I may use this English phrase, aren't you guys tired of once you say you are Hausa, you're from northern Nigeria, you know, you get that look, "What? You're the Hausa Hausa, you're the Hausa, no, you know, ba ku gaji ba haka? Ya kamata a ce mun gaji da hakan. To in Allah ya yarda muna son mu canza wannan a nan. We are going to be as loud as possible. Za mu yi events, za mu yi taro, za a zuwa har da hawan sallah ma, amma da Sarkin Katsina za a fara. So, yeah, amma taron sallah duk da dai malam zai ce wannan al'ada ce, ba dai wallahi yanzu haka muna da yaran mu wanda yanzu sun girma a nan, amma yarensu na iyayensu ba sa ji, ba sa ji, kuma ina gaya maka ba sa ji kwata-kwata nake gaya maka. To shi yasa muka ce wannan ƙungiya ta dangi muna fatan za ta bambanta da wadda, you know, suka gabata. Shi yasa muke son ma mu sa apolitical for now. Apolitical. We are not going to endorse any political party, any politician. Politicians, maybe in the future, they are welcome to come and make speeches also, you know, as invited guests, 'yan arewa da sauransu, za mu ba su girman su. Ba dai muna son mu tsaya apolitical saboda don mu iya samu mu haɗa kanmu tare. To insha Allah mun samu state registration na Maryland, saura magana shi non-profit din, su lauyoyin suna nan suna ta back and forth da IRS. Once muka samu wannan, insha Allah we'll go from there. To shi yasa yanzu kamar abin da nake son ƙara faɗa cewa aƙidar mu shine mu uniting kanmu da ke nan Amurka, mu haɗa kanmu farko da yaranmu su zama suna cuɗanya da juna. In ba haka ba, nan gaba za a samu matsala. Muna da yara, ga su nan suna girma, ga su nan suna girma, za su je waje su ja. Ba mun ce wai ba kyau ba ne su fita waje su jawo wani, amma ban san ko kai ba, amma ni dai zan so a ce ɗana Abdallah ya auri Halima ko Sa'adiya ko wata. Nan gaba kaɗan za mu ba mata kuɗi za su yi picnic wanda za su haɗu da su da yaransu kamar yadda suka taɓa yi shekarar ta gabata. Su haɗu tsakaninsu da yara da samari su je kuma dan a sake samun cuɗayya, su saba da juna. Shine nan gaba kuma insha Allah so muke duk inda ba a ji labarin wannan ƙungiya ba, ya zama an ji labarin ta cewa za mu iya haɗa kai. Nan za mu ce kai, taron sallah mai zuwa za mu yi shi a New York ne, a'a za mu yi shi a, malam zai so in ce Wisconsin, a Wisconsin. You know, sai a je a haɗa kai ko ina a samu juna. Saboda haka ina ƙara godiya kuma ina ƙara cewa mu yi haƙuri da juna. Kuma mun gode da wannan haɗin kan. Wallahi akwai mutanen da ba su taɓa zuwa ba, this is the first time da suka zo. Muna godiya sosai sosai, Allah ya saka da alkhairi. Zan ba babba yayan mu fage ko zai ƙara abin da ban faɗa ba.
A to ai ko da yake na riga na zo, na ɗan zo a makare hakan nan. Kusan kuma abin da za a faɗa an faɗe shi, amma dai mai abin zan ƙara shine akan batun harshe. Ba na bai sa muke ƙara batun harshen nan ba shine na farko dai turancin nan kaman gida ne. Yaro ko bai je makaranta ba zai koyi shi. Kuma shi harshen nan kamar kuka sani kamar riba ne. Idan misali ka san shi, za ka je wurare daban-daban ka ci amfaninsa. Saboda haka mu dage mu ga cewa yaran nan mun ba su harshen nan namu yadda suna da wanda za su takama da shi. Kamar da Malam Hassan ya faɗa, yaro zai bar nan ya ta gidaje kamar ba a san shi ba. Amma ko ya ne in yana da harshen na gida din yana riba biyu. Kuma ko aiki kake nema da an sanya za ka ta wannan harshen zai baka wani abu. Idan soja ka shiga misali, kana da wannan harshe din banda turancin, akwai kuɗin da ake ƙara maka akan wannan. Kowane aiki kake, in dai aikin da kuma in kana language akwai wani abu. Saboda haka ku taimaka ku ba nan harshen nan, ku taimaka ku ba su, yana da muhimmanci matuƙa sosai. Bayan wannan kuma kamar yadda Malam Hassan ya faɗa, mu ta haƙuri da juna. Shi sha'anin ƙungiya ba abu ne wanda yake misali za ka fashi lokaci guda ga amfaninsa ba. Yana ɗaukar lokaci, an yi haƙuri. Akan ce misali da abin da Bahaushe ya sani yawanci musamman irin ƙungiya ba ta nisa. To mu ba mara kunya mu ce hakan ba zai yi ba insha Allah. Dan dai a haɗu sau ɗaya a shekara, an ce zumunci a kafa yake ko ba haka ba? Mu dai dage mu haɗa su a sau ɗaya a shekara, ina ga ba zai gagara ba insha Allah. A taimaka, a taimaka, a haɗa ana yin koya ne a haɗu. Gashi nan kamar nan faɗa ƴaƴanmu ga su nan, Akwai su, ga su nan, wannan ya ga wancan, ya ga wancan, a zumunci. Wata ran nan da shekara 50, 30, yawanci ba mu nan wurin, ko ba haka ba? Yaran nan kuma ba san ko ya sai nan wurin. Wani kuma kai shi gidan bai zanna ba, dawowa zai. To maimakon a ce mun bar irin da za a rinka cewa Allah wajen wancan irin, gara ba irin za a yi godiya a kansa. A ce irin Hausawa nan kuma irin masu magana Hausa na yan arewa iri ne na gari wanda kowa zai sha'awar mu. Da inda muke an san mutane masu bin doka, masu neman na kanmu, masu karatu, masu neman halal, masu mutunta na gaba. To mu tsaya akan haka. Saboda kana zuwa mutum da kaga wanda ce maka daga ina kake, ko kana turanci kamar shugaban kasan garin nan, za a ce daga ina kake, kamar za a ma kenan, ko ba haka ba? Da haka kenan mun san asalin mu, ba a sake mutuwar suna. Mu taimaka mu raya wannan tafiya ta mu. Kuma mun sa dukkan mu kusan abu guda ya haɗa mu, wannan kalma ta shahada. Ba mamakin da shekara 5, 10 za ga yawancin nikil an fara zama, an fara yin surukai. Yawanci ga sunan muna gani 'yan Sierra Leone abokanmu ne, duk yawanci auratayya suke, 'yan Gini suna aure tsakaninsu. Ba an kafa ƙungiya ba ne da aure, amma dai ma'ana shine kasance mun san asalin mu, mun kuma san inda muka nufa, mun kuma san cewa suna da wani abin da yake yafi zama ƙasar nan, tunda ko ba komai ko mun jima za a ce kai dan wuri kaza ne. Da haka nan ku taimaka, ku taimake mu inda muka kuskure, dan adam ajizi ne, a taimaka a gyara mana. Mun da fata kuma nan gaba mu ɗauki sunayen kowa da adireshin sa inda ya kware. Misali in kai ka kware wajen yin rufi, idan zan rufi, ko da kana ko kana abin nan ne, ko kana South Dakota ne, gara in kira ka zo kai mun rufin gida na, in ba kuɗin da in kai ma wani. Ka gani, idan ka iya sa wuta ne kana anguwan, gara in kira kai ma aikin wuta a gidana, in ba wani aiki ma aikin wuta din. Idan misali kai malamin allo ne, za ka yi koya ma rana ko a gidana ne, gara in kira ka zo koya masa a gida da in kai su gun misali. Ka gani, idan misali kai ka iya, kai ka san kwamfuta sosai, za ka iya buɗe ma abu na kwamfuta, gara in kira ka in baka $200 ka gyara min kwamfuta. Saboda na san cewa ke 200 nan in na baka ita, kila 50 za ta Najeriya ka taimaki wani, ko ba haka ba? Idan ka buɗe African store, kai dan uwana ne dan Najeriya ko mai jin Hausa mai kallon gabas sauransu, gara in kai ma kuɗin. So na san in kai cinikin 2,000 a shekara daga wajena, kila 500 za a taimaki a Najeriya. Mu taimaki junanmu shine kawai, mu taimaki junanmu kuma kasance masu bin doka da yin abin da ya kamata. Allah ya ba mu sa'a gaba ɗaya.
Sarauniya kyakkyawa, duba yarinya son kowa, ke na baiwa amana, amanar zuciya. You used to tell me when you find a good one, don't you ever let it go. No, no, yeah.
Bari mu ga wanda zai fito ragon ɗin nan.
Gimbiya ta sai soyayya na abada. I love you, baby. Sarauniya baby. I love you, baby. Soyayya na abada. I love you, baby. Sarauniya baby. I love you, baby. Soyayya na abada.
Ina ga bari a ba da zaɓi tun da zamani ne ko duniya ce ta demokuraɗiyya. Anya wa ya ci a nan kuwa? Eh, wannan yaron shi ya ci zaɓi. Ka gani kai ka ci. Ya yi ya ya. To kuma kun yi ƙoƙari, mun gode sosai. Sai kuma maganar quiz, ko da ke zan dole za ku tsaya kuma. Akwai maganar kacici kacici kenan za a ce. Yanzu bari mu kirawo waɗanda za su yi abin, wato akwai Jalal Yahaya, akwai Kabir Isa Jigauta, akwai Gambo Hamza.
Assalamu alaikum. Yau wato za a faɗi kalmar Turanci, yaro fassara da Hausa ko da Kanuri ko da Fulatanci ko da Nufanci ko da Ibiranci. Sai kuma mu yi daga Turanci a fassara zuwa wa'annan yaruka ɗin. Sannan kuma bayan wannan mun tunanin cewar da za a ɗan drama da, amma kuma babu lokacin za a drama, saboda haka za mu mai da hankali akan wani abin da kusa guda biyu insha Allah. Da haka za mu fara da quiz ɗin. Idan an yi faɗi kalma, in ka sani sai ka ɗaga hannunka sai ka ba da ansa. Misali, an faɗi kalma da Hausa sai ka faɗi ansa da Turanci. In kuma an faɗa da Turanci sai ka faɗa da Hausa misali, ko da wani yare ɗin wanda ka sani. Ma'ana shine muna ƙoƙarin ganin cewa mun raya al'adunmu da harsunan da yara suke ji a cikin wannan ƙungiya tamu. Na sa akwai Fulani, akwai Hausawa, akwai Bare-bari, akwai Kanuri, to da kalma guda ce, akwai Ibira, akwai Nufawa, ba wanda babu. To shi harshe a nan ƙasar kusan wata riba ce. Idan kana jin harsuna da yawa, inda kake za ka amfanin sa. Ba don kuma saboda ko ba kuma shi Turancin nan, ko yaro bai je makaranta ba zai koyi Turanci. Don haka nan ku taimaka wajen raya al'adunku na ba yara harsunan nan. Shi yasa muka ce mu gudu ɗan quiz ɗin, mu ga abin da za su faɗa. Ko ya ne dai a ji sun magana ɗin. Da haka nan za mu fara.
Yanzu Jalal zai fara.
Zai fara.
In ya faɗi kalmar, sai wanda ya san ansa sai ya ɗaga hannu. Assalamu alaikum. Yauwa. Zai karanta, in ya karanta da Turanci, wanda ya san amsa sai ya ɗaga hannu.
Ko da Hausa ko da
Eh, ko da Hausa ko da Turanci ko da wani yare. Yauwa.
Translate the following words from English to Hausa. Number one, uncle.
Okay, ga wani can ya ɗaga hannu. Uncle. Me uncle da Hausa?
Kawun yaro.
Very good. Tafa ma. Very good.
Yanzu a saurara. Ya ce kawun yaro, daidai ne ko? To akwai Bafulatani, ba mu da Fulanci?
Cikin yara ba iyayensu ba, yara ba iyayensu ba, uncle da Fulanci. To, da Kanuri fa?
Da Kanuri.
Kanuri, uncle da Kanuri. Nufawa fa, ina Nufawa, kuma Nufawa nan wurin? A kai, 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 akwai yan Hadejia ma, kuma da Hadejia, ya girma da Hadejia, uncle da Hadejia. To shi ke sai mu je na biyu. Second one.
Number two.
Number two.
Number two.
Number two.
Aunt.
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 Eh, sai ka faɗa.
Auntie.
Auntie da Hausa ko da Fulanci ko da Nufe? Auntie.
Auntie. Wane ne ya san auntie?
Ka san auntie? Ka san auntie?
Ka san
Eh? Auntie. Aunt. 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 Da Hausa. Eh? Iyaye banda ba da sata ansa iyaye. Goggo, goggo, goggo da kyau. Goggo, goggo da kyau. Da Fulanci fa? Ina Fulani? Kanuri. Babu. Nufawa fa? Ebira. Ok, to sai mu je na gaba.
Number three, my younger brother.
My younger brother. Okay, to zo ka faɗa. Ya sunanka? Ku saurara, ya faɗi younger brother, younger brother.
Ƙanina.
Ƙanina, ya samu. Okay, sai mu je next one.
Number four, his older sister.
His older sister.
Older sister.
Yayata.
Ah, his aka ce, his older sister.
Yayana.
Yayana.
His.
Okay, so, Ya kokarta.
okay.
Ka gani, maza sun kasa, maza sun kasa. Eh? Ɗan ta faɗa.
Kawai. A dai dage, a dai dage.
His older sister.
His older sister.
Older. Okay, ga wasu can a baya.
Oh, ku taso, ku taso.
Bismillah.
Taso, taso. Ina
Yayar
shi. She got it. Yayar shi.
Very good.
Okay, let's go.
Farm.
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 Gidan gona.
Gidan gona. Okay. Okay, next one.
Goat. Goat.
To, kun ji wannan nama ake, ana maganar nama ne ba. A bari. Adam Nura. Ya ce rago shi ne goat. Goat. Faɗa masa.
Goat.
Ka duba ka biyo su. Faɗi? Ba kana cin goat ba? Ko kai ɗan Bauchi ne ba ka cin goat? Faɗi? Ibrahim. Ya ce rago shi ma.
Akuya.
Okay, next one. Next one.
My grandmom from Nigeria will visit United States.
To wannan ya yi tsawo da yawa. Ya yi tsawo fa.
My grandmom from Nigeria will visit United States.
Maimaita again.
My grandmom from Nigeria will visit United States.
Ah, wani yanzu.
Okay, to. Je ki, je ki, je ki, je ki.
Kakana daga Najeriya za ta zo Amurka.
Okay, next one.
President.
Okay, president.
President.
President. Next one.
Okay, say these numbers in Hausa. 17.
Numbers in Hausa, numbers.
17.
17 in Hausa.
17.
Okay, next number.
59.
59. 59.
Kewayo mana.
Ah, kai da yawa, kai da yawa. No, somebody else.
Kewayo kawo.
Ta sama zo. Zo. The last one, come.
Okay, 59, right? 59.
59.
59.
Takwas.
Takwas, okay.
We must respect our parents, teachers, elders, and others.
Okay, wa zai fassara wannan? Dogon dogon sentence. Sake maimaita.
We must respect our parents, teachers, elders, and others.
Gashi, ga paper.
Gashi nan wurin number 10.
Sai mun
To, ya ba da fassara.
Sai mun ji maganan Mamanmu da teacher.
Sai mun ji magana.
Wannan duk wanda ya fassara ya kamata a ba shi kyauta.
Zage da gidan.
Sai mun ji maganan.
Da kyau, kai ƙoƙari. Wai da ba da ansa?
Eh, akwai gift.
Ina?
Akwai gift. Duk wanda ya faɗi
Akwai gift. Ki karanta tukun. Karanta English din first. Number 10, read English.
Ya kamata mu yi ma iyayenmu da ƙannenmu da yayyenmu biyayya.
Zan iya gani. Okay, ba shi da
Da Hausa.
Eh, da Hausa wannan number 10. To, da sani. Da kyau. Zo ka tsara ka yaro.
Ya kamata mu bi abin da iyayenmu suka ce da kuma teachers ɗin a makaranta.
An gama shi kenan. Okay. Ya shi kenan. Okay. Ku ansa. Good, ya samu. To, sauran an kusa gamawa yanzu. So next one, za mu je Hausa zuwa Turanci. Na farko, ina son shinkafa. Da Turanci ya za a ce haka? Yau babu rana mai zafi. Hausa zuwa Turanci. Yau babu rana mai zafi.
Today the sun is not hot. It's hot. Not hot today.
Okay.
It's not hot.
Okay, na mun kusa gama, ku haƙuri. Na huɗu, muna yin sallah da karatun Alkur'ani. English to Hausa, so Hausa to English.
We pray and we do Quran.
So next one, za mu yi ƙoƙari a makaranta. Musa, okay, taso. Za mu yi ƙoƙari a makaranta.
We will do good in school.
Ku saurari wannan ku ji. Wasan banza babu kyau. Waye bai ba da ansa ba? Okay, Iman, zo, zo. Okay, Iman.
Playing rough isn't good.
Godiya ga Allah da ya ba mu ikon zuwa wannan wuri mai albarka. To, wannan maudu'i da zan faɗa yana da matuƙar muhimmanci, amma abu ne mai yawa wanda ya kamata a dinga yin shi koyaushe. Ƙalubale ko kuma matsaloli yadda za mu tarbiyyantar da yaranmu a wannan gari ko a wannan ƙasa Amurka ko kuma wani ɓangare na yammacin duniya. In muka duba kanmu gaba ɗaya, za mu gane cewa dukkanmu mun girma ne a gaban iyayenmu, shi yasa muke da tarbiyya. Amma ga 'ya'yanmu nan, yaya za mu da su? Na farko, a gurguje, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa dukkanmu masu kiwo ne, kuma za a yi mana tambaya akan abin da muke kiwo. Ya dinga faɗan hadisin har ya zo ya ce mai gida mai kiwo ne akan iyalinsa, kuma za a yi mai tambaya ranar lahira akan wa'innan iyalin. Aka zo kuma inda ya ce mace mai kiwo ce akan gidan mijinta, kuma za a yi mata tambaya akan wannan. Sannan sai in kawo ayar Ƙur'an wanda take cikin Suratul Taharim, aya ta 6. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi ƙoƙari ku tserar da kanku daga wutar jahannama wanda ƙirarenta, amin, charcoal wannan da ake gasa nama, ƙirarenta mutane ne, kuma masu kula da wannan wutan mala'iku ne wanda ba sa saba ma Allah. Idan ya ce su yi, dole su yi. An ce a ba da shawarwari. Na farko, mun bar garuruwanmu ana ta raha, an zo nan an Allah ya zaunar da da yawa daga cikinmu, amma sai muka manta da haƙƙin da aka faɗa a kanmu. Allah sai ya tambaye mu. Tarbiyya ta gagara, amma za mu duba mu ga wasu ƙabilu, wasu yare, musamman wanda suka hito daga ɓangaren Asia, ‘ya'yansu suna cikin natsuwa, su tashi da hadda Alkur'ani, su tashi da karatu masu kyau. Suna da bambanci da mu ne? Za mu bar yaranmu su lalace a haka? To wallahi ba dalili ba ne. Za mu iya faɗawa wani matsayi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce za ka je a cikin hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce al-mufassilun, wanda za ka je da lada, ka je hajji, ka yi azumi, ka yi kaza, kai kaza, kai kaza, amma 'ya'yanmu wa'innan da ake dubawa duk za su ƙwace abin a tura mutum wuta. To a takaicin takaicewa, yaya ne za mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu? Na farko, abubuwan yana da yawa, amma sai mu dubi yanayin yadda muke ciki, context ɗinmu inda muke. Abin da za ka yi applying a nan ba za ka yi applying a Najeriya ba. To a context ɗinmu, shi yasa shugabanni suka ce wanne ne za mu yi mu tarbiyyantar da yaran? Na farko, a koya ma 'ya'ya tauhidi. Menene tauhidi? Abu biyu, yana da girma da yawa. A koya ma 'ya'ya waye Allah. Sai ka sa Allah a kwakwalwan yaro zai gane waye Allah. Muna da science fiction. Ka ɗau irin sararin samaniyan nan da ake nunawa, ka nuna ma yaro, ka ga tahiyan nan, tahiyan nan, tahiyan nan, ba ma a kai inda Allah yake ba. Ka nuna mai duniyan nan ba komai ba ce, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in duniya na da daraja, fiffiken sauro ma yana da daraja. Haka ne ko ba haka ba? Sannan na biyu, a gaya ma mutane, a gaya ma 'ya'yanmu waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yawa kawai suna ake ce Muhammad. Yanzu da na ce Muhammad, kowa ya shiru. Muhammad, wallahi wannan ba ƙaramin mutum ba ne. Shin mu da muka ce sallallahu alaihi wasallam, mun koya ma Ahmad, Abubakar, Yusuf, Maryam, mun koya mata? Muna ta kwalliya, muna jin daɗi. Allah sai ya tambaye mu ni'iman nan. Ƙasashenmu muna fama da matsaloli, kai Allah ya ma ni'ima, ka tarbiyyantar da yaranka ya gagare ka. Ku tuna Allah subhanahu wata'ala ya ce a cikin Suratul Maryam, almalu wal banuna zinatul hayatid duniya. Dukiyan nan da kake nema da 'ya'yan nan ƙawa ne na duniya. Wata kuma aya ta ce innama amwalukum wa auladukum fitina. Allah subhanahu wata'ala ya ce da dukiyan nan da 'ya'ya fitina ne a gare ka.
Wani kuma ayan ya ce, ya ayyuhal lazina amanu la tulhikum amwalukum wa la an zikrillah wa man yaf'al zalika fa ulaika humul khasirun. Duk wanda ya ɗau dukiya da 'ya'ya suka rinjaye shi akan ambatan Allah, to ya zama asara. Mu koya ma 'ya'yanmu aiki, aiki na addini, sallah. Wallahi ita ce matsalar 'ya'yanmu a nan, har da iyaye. Yaya ɗanka zai yi abin da kai ba ka yi? Baba zai fita tun safe he yamma ya haɗa salloli, ka ce ɗanka zai daidai? Dole ne mu koya ma 'ya'yanmu sallah. Sallah tana da matuƙan mahimmanci. An saukar da Alƙur'ani tun daga Suratul Iqra har aya al-yawma akmaltu lakum dina, ana aiko da mala'ika Jibril. Amma sallah musamman Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ba zan baka ba, ka taho man da wannan bawan, zan ba da wannan special message. To sallah, kamar yadda manyan malamai suka faɗa, training ne kamar Olympic, sai gaban jikinka sun saba za ka iya ta. In baka iya ta ba, rana ɗaya baka iya yin sallah. Is movement of body organs. In baka iya ta ba, yau kullum da kullum ba za ka iya sallah ba. Cikin shawaran shi ne daga ciki, wannan yana daga cikin shawaran wani babban malami, Salih Munajjid, babban malami ne a ƙasar masu ba da fitawa a Saudiya. Ya ce idan kana irin wannan wuri, babu musulmai kusa, kuma masallaci na da nisa, to aƙalla ku riƙa sallar jam'i da iyalan. In ma ba a samu ba, aƙalla ya sallar jam'i sau ɗaya a rana ko sallar Juma'a. To ta wannan dalili shine ya kamata dole mu koya ma 'ya'yanmu sallah. Sai muhimmin al'amari, koya ya 'ya'yanmu Alƙur'ani mai girma.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير.
Uban da uwan ma ba su yi ba. Ƙur'ani na nan a shelf ba a karanta shi, amma za ka yi awa 2 a kan WhatsApp, za ka yi awa 1 a kan Facebook, za ka yi awa 1 a kan Instagram. Wa ma khalaqatul jinnu wal insu illa liya'budun. Duk wannan shirme ne, duk wannan tarkace ne. Abin da muka zo nan duniya mu bauta ma Allah. A ƙarshe, saboda context ɗin da muke ciki, kamar yadda aka faɗa a cikin Suratul Lukman, akwai wani lokaci Allah subhanahu wata'ala ya ce za a ruɗe mu da wasu abu, lahawal hadis liyudillu an sabilillah. To yanzu lahawal hadis ɗin shine video game da TV yana kan yaran nan. To duk yadda za a yi kai regulating ɗin shi, ba so ba ne kawai don kana da wani abu ka ba da, ba ka da time ɗin yaro, ba mu'amala da yaro, zai ɓace. Ke uwa, ki zama ƙawar 'yarki, ku yi ta wasa da ita don ki san me take ciki, to wallahi za ta canza. Kai baba, ka zama ƙawan ɗanka, tunda bai da wani peer group. To ta dalilin wannan shine zai ja ka gane me 'yar take ciki, me take so ta yi, kuma har ka gane matsalar da take ciki ka warware. Amma idan ka batta da lahawal hadis, talabijin, video game, to zai kai ga halaka. To wannan yana juya kwakwalwar yara, ba za ma su yi hadda Qur'ani ba. Kai baba, kullum neman kuɗi. Ku gaya man, shekara nawa muke neman kuɗi, ina kuɗin? Malam Bashir, kana da shi aikin.
Ina kuɗin? Sai dai biredi kake mana. Wallahi ba za ka taɓa tara kuɗi ba. Ƙyale-ƙyalenki na komai ne, idan aka kwantar da kai a rayuwa shi kenan ya ƙare. In maku summary, mutum ya zama ke uwa ki zama ƙawar 'yarki, ba kunya. Ka koya mata wannan abubuwa, menene haila, ku koya mata, babu kunya. Ka zama abokin ɗanka, kai monitoring shi, close watch, to insha Allah zai yi. Kuma ka samu lokaci aƙalla minti 15 ku koya mashi ƙur'ani ko ku koya mata ƙur'ani. Sa'an nan kuma a regulating TV watch. Ba gata ba ne, ba zamani ba ne. Su asalin Turawan da suka gina garin nan suna da control a kan yaransu wajen kallon TV. Haka ne ko ba haka ba? Sai mu kuma muka zama kamar dabbobi. A gidajenmu akwai hadda mahaddatan Qur'ani. To me yasa za mu ɗauko wacce tarbiyyar mu yi ta America, tun da nan ne wurin zaman? Amma in ba haka ba, ranar lahira, wallahi ni shaida ne, kowa shaida ne, Allah zai dabaibaye mutum ya tura shi wuta, ɗan da baka koya mai bai shiga aljanna. Wassalatu wassalamu ala khairil anbiya. Subhanahu wa bihamdika, astaghfiruka wa atubu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Taro ya yi taro, taro ya yi kyau. Kuma a matsayinmu na musulmai dole ne in za mu irin wannan taro mu buɗe da addu'a, mu rufe da addu'a. Wannan shine kawai manzon Allah. Allah madaukakin sarki ya albarkaci wannan taron yanda aka yi shi lahiya. Allah ya sa ya wase lahiya kuma kowa ya koma gidansa lahiya. Allah madaukakin sarki ya taimake mu da muka haɗa a nan, ya sa mu haɗa a aljannar firdaus da baki ɗaya da mu da iyalanmu. اللهم اغفر لنا واغفر لأمنا وآبائنا وإخواننا وعمنا واغفر لكل مسلم ميت برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجمعنا في الجنة الفردوس كما أجمعنا في هذا المكان. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. اللهم اغفر لنا واغفر لأمنا وآبائنا وإخواننا وعمنا واغفر لكل مسلم ميت برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.